Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa masu sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mu Allah mai komai mai kowa ya nufa mun sake kawo muku wani bidiyo mai taken irin shagwabar da maza ya kamata su dinga yi wa matansu. Ku saurara ku ji, a hankali za mu zayyano muku su. Barkamu da dawowa. Idan wannan karan ne kuka hau wannan tasha ta Hura da Kallabi, to ku bi mu a hankali, ku zauna a tsanake, ku saurari wannan bidiyo har ƙarshen sa, zai amfanar da mu baki ɗaya. A kamar yadda muka yi muku taken bidiyo, muka gaya muku taken bidiyon nan, wato wasu abubuwa ne na shagwaba da ma'aurata maza suke kasa yi wa matayensu, wanda kuma yana da amfani. Ba wai iya mace ce take da kissa ko shagwaba da take wa miji ba ya ji daɗi. Kai ma a matsayin ka namiji, akwai wasu abubuwa da take buƙata a wurinka na ɓangaren shagwaba da kuma nuna kissa a tare da ita, shi ma yana faranta mata, tana jin daɗi. Ya kamata mu dinga cire kunya muna yi wa iyalinmu, ko daga mu sai su ne. A saurara a ji ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko shine akwai kissa ta wajen cin abinci. Kissa ta wajen cin abinci ga namiji da zai iya wa matarsa shine lokacin da kuke cin abinci ko kan ku fara cin abinci, kana iya cewa kai ba za ka iya, ba za ka ci ba, sai dai ta baka a baki. Irin wannan yana faranta mata rai, za ta ji kawai kanta ya ƙara girma, ta ji tana da wata alfarma a wurinka, za ta baka abinci a baki. Duk irin kunya da za ta ji ka tilasta ta sai ta ma wannan abu, in bata saba ma za ta saba. Idan kuma dama ta saba, wannan abun zai ƙara faranta mata rai. In bata iya ba, wannan abun zai sa ta ji ta fara wata sabuwar rayuwa. To irin wannan abun yakan sa son ka ya ƙaru a cikin zuciyarsu. Sai abu na kissa ta biyu ita ce shine kaman wajen wato zama, kuna zaune da ita ko hira ake ko wani abu, ka ɗan yi matashi da wato ƙafarta, ko ka ɗan jingina jikin a jikinta ko kanka, ko ka sa hannunka ka ɗan ratayo a jikin wuyanta. Wannan abun zai sa ta, in bata ba, ta ma wani irin kallo. To amma wannan abun sai ka nuna mata shi a cikin shagwaba da nuna cewa ai ba wani abu ba ne. Irin wannan abun za ta ji wani bambara kwai haka, kamar yaya haka, irin wannan kunya kunya da sauransu. To ita saba, wannan abun ba zai ɓace a zuciyarta ba, kullum za ta dinga tuna wannan abun, musamman in baka kusa tare da ita. Wannan abu yana faranta musu kuma yana ƙara danƙon soyayya. Sai wato kissa ta biyu ta maza ga matansu shine kamar a wajen kwanciya. Idan matarka wato ka tana cikin bacci, in ta zo tashinka, ko kuma in ta zo tashinka, ka yadda ka nuna mata cewa kawai kai ita za ta tashe ka daga kwancen kamar yaro, ta zaunar da kai, ka dai mata wasu abubuwan da za ta sa in ma tashin ne ta kama hannunka ta ɗaga ka. Wannan abu duk za ka iya da kanka ne, amma dan ka nuna mata cewa ita tana da wani muhimmanci a wajenka, a taimaka. Wannan abu zai faranta mata rai kuma za ta yi shi cikin alfahari da wato jin daɗi. Sai kuma wato wajen kwanciya, in zaka kwanta bacci kamar yadda muka faɗa, zaka iya cewa sai ta zo ta sa ka kai bacci, kamar yadda uwa ke sa ɗanta yayi bacci, ta rarrashe shi yayi bacci. Duk irin wannan wasu kissoshi ne da ke sa mata su ji daɗi idan kai a matsayinka namiji za ka yi musu su. Sai kuma wato kissa ta ɓangaren sa sutura. Idan ka yi wanka, kwalliya, ka zo kwalliya ko wasu abubuwa, za ka sa suturarka ya kasance ka kira ta ita zaɓa maka wadda za ka sa, ko kuma ta taya ka sa kayan ma. Hula ce ta karya ma, ko riga, ko duka irin waɗannan abubuwan da ya kasance ka nuna mata cewa tana da muhimmanci a wannan abubuwan. Ta kalli kwalliyarka, ta gyara maka, duk irin waɗannan abun yana sa mata su ji daɗi, su ji cewa suna da matsayi babba a zuciyar mazajensu. Sai kuma a ɓangaren ko wanka ne shi ma, ko wajen wanka ne ka nuna mata cewa ita za ta yi ma wanka, irin abun nan dai na soyayya, wannan abun shi ma yana daɗaɗa musu rai. Sai abu na gaba shine kaman a ɓangaren wato kuna tare da ita, ka nuna mata kana buƙatar sai ta sumbace ka ko sai ta wato rungume ka. Duk irin waɗannan abubuwan yana sa mata su ji daɗi sosai da sosai, yana kuma ƙara danƙon soyayya tsakaninsu da mazajensu. Sai kuma ɓangaren wasanni, ka nuna mata cewa kai so kake ta goya ka, irin wannan dai wasa dai haka kamar dai na yara. Duk irin wannan abu tsakanin kai da ita za ku iya yi, kuma suna son irin wannan wasannin. Mu cire girman kai a matsayinmu na mazaje, mu nuna matayenmu soyayya sosai, domin mu kaɗai ne za mu iya sa su ji daɗi a ɓangaren soyayya, ba wani ba. Sai abu na gaba, ya wajen yin kwalliya, ba wai sai zaka fita unguwa kai a matsayinka namiji ba ko zaka tafi aiki zaka kashe kwalliya ba, a'a. Ya kamata a dinga warewa mata su kansu wasu ranakun ya kasance ba inda zaka je, daga masallaci sai gida. Ka rangada kwalliyarka, ka ce wannan taki ce ta musamman, kai mata kwalliya, ka yi ta safe daban, ka yi ta rana daban, ta yamma ma ka yi daban.
Wannan duk saboda matarka. Wannan abin zai sa wato soyayyarka ta ƙara ƙaruwa a zuciyarta. Wato abu na gaba shine wato yadda miji, a matsayinka na miji, zaka dinga kiran matarka da wani suna na musamman wanda duk wanda ya ji wannan suna zai ce eh lalle wannan akwai soyayya tsakaninta da mijinta. Irin wannan suna mai girma haka, irin suna na musamman wanda zai kasance daban ne, ita kaɗai zaka dinga kira da wannan sunan. Wannan abun zai dinga fasa mata kai, ta dinga alfahari, ta dinga jin cewa ta kai duk inda wata ƴa mace take, ko kuma duk inda wata mai ji da miji take, ita ma ta kai, mijinta na ji da ita. A masu sauraro na wannan tasha ta Hula da Kallabi, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna fata kun ji daɗin sa. A tara a gaba domin samun wani bidiyon. Mu huta lafiya.